بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, manya-manyan malamai da ‘yan uwana ɗalibai mata da muka haɗu a wannan masallaci, masallacin Alhaji Tukur Mai Taya a nan unguwar Rigasa, jihar Kaduna, a birnin Kaduna ta jihar Kaduna, Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ga Allah maɗaukakin sarki na farko da na ƙarshe, shi ya bamu damar haɗuwa a yau 17 ga watan Rajab na shekara ta 1443 bayan hijirar ma'aikin Allah annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muke fatar Allah maɗaukakin sarki ya albarkace mu da rayuwa akan tafarkinsa da mutuwa a bisa tafarkinsa. Ɗaya daga cikin abin da muke cin albarkansa daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yadda muka samu cin gajiyar moriyar tarbiyyar da ya yi mana akan yadda iyayenmu za su tarbiyance mu. Dukanmu nan muna cin gajiyar tarbiyyar iyaye ne. Shi yasa idan yaro yana ƙarami ba abin da aka fi tausaya masa kamar ya rasa iyaye. Babban abin da yasa ake damuwa akan rashin tarbiyyar rashin iyaye ba shine saboda zaka rasa abincin da zaka ci ba, ba shine saboda zaka rasa kiwon lafiya ba, ba shine saboda zaka rasa mai saya maka tufafi ba. Akwai waɗanda idan iyayensa sun mutu ya fi samun waɗannan sama da lokacin da iyayen suke da rai. Akwai waɗanda idan iyayensa sun mutu zai samu waɗanda suka fi iyayensa wadata su riƙe shi kuma su yi masa gata sama da irin ta iyayensa. Amma babban abin da mutum yake rasawa a wajen iyaye idan za a ce iyayen mutum sun mutu shine rasa samun tarbiyya ta kai tsaye daga iyaye. Duk wani wanda zai maka tarbiyya a duniya idan ba iyayenka bane suka yi maka, to ba zai taɓa zama kamar na iyaye ba. Sai dai ya yi kwatankwacin irin na iyaye, amma ba zai zama tamkar irin na iyaye ba. Sannan kuma mutum ba zai samu wannan ƙauna da wannan daɗin zama da wannan shauƙi na rayuwa da ake ji tsakanin iyaye da 'ya'ya ba. Dukanmu nan Allah maɗaukakin sarki ya cusa mana son 'ya'ya tun kafin mu haife su da kuma bayan mun haife su. Sannan su ma bayan an haife su Allah ya cusa musu son iyayensu. Idan mutum aka haife shi ba wanda ya fara gani a idonsa sai uwar da ta haife shi, sai uban da ya haife shi. Ba wanda ya fara jin sautinsa sai uwar da ta haife shi, sai uban da ya haife shi. Ba wanda ya fi taɓa jikinsa da kuma yin mu'amala ta kai tsaye da shi kamar iyayensa. Duk lokacin da aka taɓa jikinsa sau 100, to 90 daga ciki na iyayensa ne. Duk lokacin da ya ji sauti na magana kalma 100, to 90 daga ciki na iyayensa ne. Haka duk lokacin da ya ga an yi masa wani abu da ke nuna alamar ƙauna da soyayya, idan ya samu kashi 100, to kashi 90 na iyayensa ne. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Haka aka cusa aka kimsa mana a cikin zukatanmu son mata da kuma son ‘ya'ya. Sannan kuma mace tana son namiji ta aura, namiji yana son mace ya aura. Ana yin auren Sai zama dukkansu biyu suna son su haihu sama da yadda suke son juna. Sannan bayan sun haihu, sai shi ya tattara son nasa da yake mata, ta tattara son nata da take masa, su haɗa a wuri guda duk su ba da ɗan. To sai muka samu gata ta musulunci, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗora mu akan gata tasa, ta yadda muke cin gajiyar tsarin yaya za a tarbiyance mu akan tarbiyya ta musulunci, ta yadda za mu yi nagarta, mu amfani kanmu, mu amfani iyayen da suka haife mu, mu amfani al'umma. Wannan duka yana daga cikin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar mana gadonsa, kuma muke godiya wa Allah da ya sa muka zama cikin al'ummarsa. Sanadiyar samun albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinmu ya sa Allah ya zaɓe mu muka zama waɗanda suka fi kowace al'umma cikin dukkan al'ummun da ya halitta. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To ɗaya daga cikin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar mana daga sunnarsa dangane da nuna muhimmancin tarbiya tamu shine hadisinsa wanda a kai ne wannan darasin namu zai mai da hankali, kuma wani ɓangare ɗaya daga cikinsa. Hadisi ne ingantacce cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi da babansa Umar. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullukum ra' wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku kowanne daga cikinku mai kiwo ne, kuma kowanne ɗaya daga cikinku za a tambaye shi dangane da abin da aka ba shi kiwo. Fal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Don haka shugaba da yake jagorantar mutane a al'amura na addini ko al'amura na rayuwa, kiwo aka bashi na mamun da suke bayansa, na almajiran da suke ƙarƙashinsa, na talakawan da suke ƙarƙashinsa, na mabiya da suke biyayya gare shi. Kuma Allah maɗaukakin sarki zai tambaye shi akan kiwon da aka bashi nasu. Warrajulu ra'in ala ahli baitihi. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, wa mas'ulun anhum, kuma tabbas sai an tambaye shi dangane da iyalan gidansa, matarsa ko matansa, ɗansa ko ‘yarsa ko ‘ya'yansa, waɗanda suke cikin gidan, waɗanda ba mata ba ba ‘ya ba, amma ‘yan uwa ne da dangi, da kuma wato marayu da barori da ma'aikata, dukkansu da suke ƙarƙashinsa a gida, Allah zai tambaye shi dangane da aikin kiwo da aka bashi nasu. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi. Kowace mace kuma kiwo aka bata dangane da cikin gidan mijinta da kuma 'ya'yan mijinta. Wa mas'ulun an ra'iyatiha. Ita ma za a tambaye ta dangane da wannan kiwo da aka bata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala fa kullukum ra', don haka ku tsaya ku ji, kowa daga cikin ku mai kiwo ne. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowane ɗaya daga cikin ku abin tambaya ne dangane da kiwon da aka bashi. Wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin kula da kiwo na shugaba da na mai gida da na matar gida. A wata riwayar ya ƙara da hadimin da ke kula da kayan gidan mai gidansa, ya haɗa da wato ɗan kasuwa wanda yake ƙarƙashin uban gidansa. Amma a wannan riwayar ya tsaya akan waɗannan guda uku, wanda daga cikin wannan guda ukun za mu wadatu, musamman ma na ƙarshe daga cikinsu, almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi. Kowace mace mai kiwo ce dangane da gidan mijinta da kuma 'ya'yan mijinta. Wannan hadisi yana nufin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kin yi aure ya naɗa ki kin zama ministar harkokin cikin gidan mijinki.
Ya naɗa ki kin zama in charge akan domestic affairs ko in-house affairs na gidan mijinki. Duk abubuwan da suke faruwa a cikin gida, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ke ce in charge. Mai da ke in charge da ya yi ya sa dole ki yi taka tsantsan tun kafin a je lokacin da Allah zai tambaye ki akan cikin gidan mijinki. Daga lokacin da aka kai ki gidan miji, idan dai za ki riƙe wannan amana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa miki, to daga lokacin da aka kai ki gidan miji, abu na farko a kanki shine ki yi ƙoƙari ki karanci gidan mijinki, ga duk lungu da saƙo na gidan ki san shi, domin Allah zai tambaye ki akan duk abin da ke faruwa a cikin gidan. Akwai macen da za ta ɗauka wannan hadisi yana nufi idan an je lahira za a tambaye ta ne akan yaya ta kula da mijinta, amma ba za a tambaye ta yaya ta kula da dokin gidan mijin ko babur ɗinsa da yake fakin a gareji a cikin gidan ba. A'a, ra'iyatun fi baiti zawjiha, duk abin da yake cikin gidan sai Allah ya tambaye ta akai. Idan an shuka fulawa a cikin gidan ko an shuka kuɓewa a ta bayan gida, wannan kuɓewa har ta bushe ba a sa mata ruwa ba, yana cikin abin da za a tambaye ki. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi baiti zawjiha. Kowa tana jin Larabci ta san me ake nufi da fi baiti zawjiha, a cikin gidan mijinta. Idan gidan mijinki ɗan ƙarami ne, ɗaki ɗaya da banɗaki da ɗakin girki, a nan kuke kwana, ba ko ina ta baya, ba backyard. Ba haka kika so ba, amma haka ya fi miki sauƙi. Yawan faɗin gidan, yawan tambayar da za a yi miki. Don haka wadda take da ɗaki ɗaya amma a gefen ɗakin kuma akwai ɗakin da ba nata ba, gidan haya ne, wannan ɗakin shi ba za a tambaye ta ba. Amma duk abin da yake cikin ɗakin da yake gidan mijinta ne, misali akwai ɗaki huɗu a gidan kuma matan su huɗu ne, to za a tambaye ta akan dukkan lungu da saƙo na cikin gidan mijinta, ko da wurin yana ƙarƙashin ɗakin wata matar ne, ba gidan ba, ba nata ba, saboda gidan mijinta ne. Don haka idan a cikin gidan mijinki kuna da ɗakuna huɗu, ku mata huɗu, amma ɗakin girki ƙwaya ɗaya, a cikin wannan ɗakin girkin aka bar wani abu da ya jawo gobara, ko aka bar kwano a buɗe ba a rufe ba, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan kwano na abinci ko na ruwa kafin a koma a kwanta a rufe shi. Idan ba a samu abin da za a rufe ba, a kawo sanda ko muciya ko bulogari ko cokali ko ludayi a gindaya a kai, amma kar a bar abu a buɗe, don a cikin dare akwai wata cuta da shaiɗan ke kawo ta ya zuba a cikin abincinku, idan kuka ci kuma ya zama waba'i gare ku da kuma al'umma ta garinku gaba ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce auki siqa'aka, duk abin shanka ko abinci da aka zuba wani abu a ciki, yi ƙoƙari ka rufe shi ka ɗaure. Idan kika bar wannan a cikin kicin ɗin, duk da cewa ba ke kika yi girki ba, amma kika wuce kika ce ba ruwanki kika bari, mas'ulatun an ra'iyatiha, sai Allah ya tambaye ki. Saboda a sanadiyar sakacinki da gudumawarki ya sa wannan abun ya faru. Ko da haƙƙin wata ne, ita kuma bata yi ba, ai ke ba kina zaman ta ba ne, kina zaman mijinki ne, saboda mijin ya sa ma kike kishi da ita. To babban kishi shine ki yi ƙoƙarin kyautata gidan ko da ita bata yi ba. Ina fata kun gane ma'anan fi baiti zawjiha. Duk cikin gidan mijinki Allah ya baki makullin, amma ba ke kaɗai bace. Kamar yadda a cikin Ministry of Education akwai daraktan da ke kula da makarantu, akwai daraktan da ke kula da manhajin koyarwa, akwai daraktan da ke kula da wato jin daɗin ma'aikata, akwai daraktan da ke kula da ɓangare na wato procurement. Dukkan waɗannan daraktocin ai kowa da aikinsa, amma a ministry ɗaya ne. To kuma kuna ministry ɗaya ne, kowa tana matsayin darakta a ɓangare kaza. To idan wani abu ya faru, ai ba darakta ɗaya kaɗai za a kira ba, duka za a kira.
To haka ke ma idan kina gidan mijinki, ki sani da cewa Allah zai tambaye ki akan duk abin da yake cikin gidan mijinki. To ballantana wadda take ita kadai, ballantana wadda take su biyu, dukkanku ku sani da cewa faɗin cikin gidanki gaba ɗaya Allah zai tambaye ki. Akwai wadda za ta yi sakaci a cikin gidanta, bar waɗanda suke ma'aikata a gidanta, ita tana kwance su kuma suna fasikanci da asha a cikin gidan, amma ita bata sani ba. Ra'iyatun fi baiti zawjiha, duk abin da yake cikin gidan ya kamata ya zama kin sani. Akwai kuma wadda diyarta ce ma ta cikinta za ta fita a cikin gidan, ita bata sani ba, ta je ta yi sharholiyarta ta dawo. To duk abin da ya shafi cikin gidanki yana hannunki, sai abin da ya fi ƙarfinki shine Allah Maɗaukakin sarki, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kun fahimta? Duk abin da yake ƙarƙashin fawarki, da abin da zaki iya sa baki a yi daidai, da abin da zaki iya sa baki a gyara kuskuren da aka yi, idan baki yi ba to ba za ki ci wato jarabawarki ba a gaban Allah. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa waladihi, da kuma ƴaƴan mijinsa, da kuma ƴaƴan mijinta. Wa waladihi, da ƴaƴan mijinta. Idan ya ce, in ya ce alwalad yana nufi ƴaƴa, ba dole sai yaro ɗaya ba. Sannan ya ce alwalad yana nufin don ismul jins ne. Sannan alwalad yana nufin da ɗa namiji da ƴa mace. Don haka duk ƴaƴan da suke gidan mijinki Allah zai tambaye ki akai, ba sai ƴaƴan da ke kika haifa ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ƴaƴan da kika haifa su kaɗai Allah zai miki tambaya akai, da sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa waladiha, da ƴaƴanta. Ƴaƴanta ita kaɗai ce, ba wanda zai iya haɗawa da ita. Amma idan ya ce wa waladihi, ƴaƴansa, akwai ƴaƴan da wata matar ta haifa tana cikin gidan, har da ke za a tambaya akan ƴaƴanta, ba ita kaɗai za a tambaya akan ƴaƴanta ba, saboda waladihi ƴaƴan mijinki ne. Sannan ƴaƴan matar da ta haifa ita kuma ta tsallaka ta bar gidan, ke kika zo kika hau, su ma za a tambaye ki akan waɗannan ƴaƴan, saboda su ma wa waladihi ƴaƴansa ne. Sannan ƴaƴan da ya karɓo riƙo, ko ƴaƴan da aka mutu aka bar masa ya riƙe su a matsayin amana, ya shigo da su suka zama ƙarƙashinsa, sun zama wa waladihi ƴaƴansa, don haka su ma za a tambaye ki akai. Wannan hadisi yana nuna cewa akwai babban aiki akan ku mata. Duk yaran da suke cikin gidankin nan, akwai manya, ƙalubalensu yana da yawa. ‘Yan mata waɗanda suka girma, wata ta je jami'a, wata ta gama sakandare, wata kuma tana makarantar gaba da sakandare. Ƙalubalen kula da irin waɗannan 'yan mata da sa musu ido akan me suke yi ba ƙarami ba ne, amma Allah bai ɗora shi akan namiji ba, ya ce ya ɗora shi akan ku, wa waladihi, da 'ya'yansa. Ƙalubalen kula da yara matasa maza, musamman ɗan da baki kika haifa ba, kuma yaron ya girma ya kai misali, duk lokacin da yake cikin gida in yayi gyaran murya sai karen gidanku ya yi haushi, amma yana nan a cikin gidan. Wa waladihi, kuma ɗan mijin ne, don haka yana cikin abin da Allah zai tambaye ki. Iya abin da ke za ki iya shine abin da Allah zai tambaye ki. Akwai abin da ya fi ƙarfinki, ba ke kike da control a kai ba, wannan Allah ba zai tambaye ki ba. Da abin da yake ɓoye Allah ba zai tambaye ki ba, amma duk abin da za ki iya Allah zai tambaye ki. To ballantana yara 'yan tsaka-tsakiya masu ƙiriniya, waɗanda za ki tura su makaranta sai su kauce su je wurin wasa, waɗanda za ki aike su da naira 100 su je su sayo abun naira 70, su zo su ce miki naira 80 ne, su ɓoye naira 10 su kashe. Dole ya zama kina da sa ido ki rinka gane idan akwai taimakonki wajen yaro ya fara koyon sata, ko akwai sakacinki wajen yaro ya fara koyon ha'inci, mas'ulatun an ra'iyyatiha, sai Allah ya tambaye ki.
Haka kuma yaran da suke 'yan ƙanana, su kuma waɗanda komi sai an yi musu. Waɗancan sun girma, komi sai sun yi wa kansu, akwai ƙalubale. Waɗannan suna tsaka-tsakiya, suna buƙatar dogara da ke, amma kuma in kika sake su kuma komi za su iya yi, ko ina za su iya zuwa. Waɗannan da suke ƙasa su kuma komi sai abin da suka yi musu, sai abin da kika yi musu, akwai aiki a kanki. Wannan kaɗai ya isa ku gane hikimar da ta sa Allah ya ce ku ku zauna a gida, mazajen ku kuma su kula da external affairs, ku ku kula da internal affairs. Wallahi da za ki iya ke mace, shari'a ta ce ki auro maza huɗu, ki sa su a gida ki rufe su, ke ki je aiki irin wanda su suke yi, ke ki je ke kadai ki wakilci aikin maza huɗu, su su taru a gida su yi naki, ke kadai ki kulle su, wallahi ba za su iya aikin ki ba. Wannan shi zai sa ku gane babban ɗawainiyar da take kanku da manzon Allah ya naɗa ku wannan matsayi. Wallahi ba ƙaramin matsayi ba ne da har ya ce akan shi za a yi miki tambaya. Kar ki ɗauka to akan cikin gida namiji za a tambaye shi akan jihadi, za a tambaye shi akan hajji, za a tambaye shi akan gyaran masallaci, za a tambaye shi akan zuwa sallar jam'i, za a tambaye shi akan wacece. Duk waɗannan abubuwan za a tara a tambaye shi, amma kar ki ɗauka naki ma mai sauƙi ne. Ku da kuka fi ni sanin yaro, kun san yadda wahalar yaro take. Wannan wahalar ma da ta fito fili wanda muke gani kenan. Lokacin da yaro yake cikin ciki ba mu ma san me wahalar ba. Amma bayan kin haifi yaro, wani lokaci na kan gwada in ce to bari in ɗana yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta ce fi mu'nati ahli, yana taya matan gidansa aiki. Sai in ce bari in gwada reno, sai in karɓi yaro. Ana yin minti 5 wallahi zan ji na gaji. Ba wai saboda nauyin yaron ba, a'a, zan iya sa hannu in ɗaga katon abu ko in ɗauki buhun ɗora a kaina, ba zan ji na gaji ba. Ita matar ba za ta iya ba, ta yiwu ko mudu ɗaya aka ce ta ɗauka ta yi ta riƙewa ta yi minti 30 za ta ce ta gaji. Ni kuma zan iya ɗaga buhun ma in yi minti 30 ban gaji ba, amma ɗan yaron da bai wuce kilo 3 ba in na riƙe shi na yi minti 5 sai in ji ina so a karɓa. Ita kuma duk lokacin da yaron ya jima tana ta kallo tana so ka dawo mata da kayanta. Wannan aiki akwai wanda zai iya in ba ku ba? Sannan ku dubi yaro yadda yake kamar mahaukaci ne, idan ka bar shi komi zai iya yi. Duk inda ya ga haske ko na wuta zai je ya kama ya shiga. Idan ya fara rarrafe ya ga inda zai dirka yana so ya gwada. Idan gidanku yana sama ne ya leƙa yana so ya ga ya za a iya iso inda karen da yake wasa a ƙasa, haka zai iya tsalle ya ce zai zo ta wurin. Duk wannan abun kowane lokaci 24 hours, ko sallah kike hankalinki yana kan ɗan wannan yaron. Amma duk da haka fa wannan yaron ba shi kaɗai ba ne, kin haifi wani shi yanzu wannan shi kuma shekarunsa 2, ƙiriniyarsa ta fi ta wannan da yake hannunki a yanzu. Sannan akwai ɗan shekara 4 shi kuma yana aji yanzu a naziri, an kawo ƙaransa akan ya sa cokali ya ɓoye aljihunsa ya je ya kwaɗa wa abokinsa kan yana jini, kuma duk wurinki za a zo. Akwai wansa kuma ɗan shekara 6, shi kuma ya shiga firamare, an tura shi suna cikin makarantar firamare sun tsallaka ta window, daga window sun je sun tsallaka ta katanga, ashe yaron ya je suna wasa mota ta buge shi. Ana haka ko ba a haka? A sama da shi can kuma akwai ɗan shekara 18, shine ɗanki na fari. Shi kuma a daidai wannan lokacin rigimarsa ita ce ana jin tsoron an gan shi da waɗansu yara, waɗannan yaran kuma an san su 'yan shaye-shaye ne. Daga lokacin da wannan yaro naki ya fara koyon shaye-shaye, ana zuwa ke za a fara tsinewa. Uban zama yana zuwa zai ce ke kika jawo mini wannan, dubi yaron ki ya fara shaye-shaye. Amma idan yaron ya ci gasan karatun Qur'ani zai ce ɗana ya ci musabaka. Wannan fa duk ke ce ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi. Idan kun ɗauka ɗawainiyar da take kanku in kun yi aure mai sauƙi ne, to wallahi ku sauke, ba mai sauƙi ba ne.
Kamar yadda mijinki yana zuwa idan yaronki ya fara shaye-shaye zai ce yaronki ya fara kaza, don ba zai ce yaro na ya fara ba. To haka in kin je lahira Allah ma zai tambaye ki, saboda dama yana daga ciki duk yaron da ya yi shaye-shaye akwai tasirin uwarsa a ciki, ko kaɗan ko mai yawa, ko tasirinta na tayi ko tasirinta na taƙi. Tayi shine tayi wani abu da ya sa yaron daga nan shi kuma ya ɗora mara kyau, ko kuma ta ƙi yin wani abun da zai iya taimaka wajen hana yaron. Ban ce fa duk yaron da yake shaye-shaye uwarsa ce ta fara sha ya gani ba. Ban ce duk yaron da yake shaye-shaye uwarsa ta ga yana sha bata hana ba. A'a, yadda zaki gane laifinki a ciki shine idan kana tafiya da mota sai kawai gyangyaɗi ya ɗan kama ka, kafin kai wani abu sai kawai sai ka ji ka buge wani, kuma da baka ji kana jin bacci ba da ka fito. Gyangyaɗi yana iya mutum haka ko baya iya yi? Kawai sai ga ka buge wani, sai wannan mutum ya mutu. Me a kanka? Kafara da me? Da diya. Wannan diyar sai aka maka lissafi aka ce za ka biya naira miliyan 100. Kai ka jawo baccin? Kai ka buge shi da gangan? Yanzu aka zo rubutawa a gaban Allah za a ce akwai alhakinka wajen kashe wannan mutumin? Baka ɗauki alhaki ba tunda ba da gangan ka kashe shi ba. Kana yana mutuwa ma kai ta ihu, kai ta kuka, kana jin tausayi, amma a hannunka ya mutu, ba yadda ka iya. Wa ya sa maka gyangyaɗin? Ha? Amma za ka yi wa Allah kuma ka fara sai ka yi azumi 60 ko ka ‘yanta baiwa. Laifinka ne? Amma akwai naka a ciki. Duk lokacin da aka samu kuskure, komin ƙarancin kuskuren, akwai wani abu na ɗanɗanon ganganci da mutum yake da shi a ciki. To kamar yadda kake jin mamakin yayi shari'a za ta ɗora wa mutum kafara alhali kuskure yayi, to kamar haka ne yaya za a yi a ce za a tambaye ni katon yaro yana jami'a ya yi shaye-shayensa ba ruwana, kuma ce za a tambaye ni? Sai an tambaye ki, akwai naki a ciki, mimma qalla minhu aw kathur. Wannan zai sa ku gane cewa wa waladihi ba ƙaramin aiki ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a tambaye ku akan ƴaƴan gidan ƴaƴan mijinku. Waɗannan ƴaƴa duk da na baku misali, ƴaƴan da waye ta haifa? Ƴaƴanki ne. To har da ƴaƴan kishiyanki, tunda su ma ƴaƴan mijinki ne, ko da ba ƴaƴanki ba ne, su ma Allah sai ya tambaye ki. Saboda kar wata ta ce ai a cikin gidan duk lalatattun ƴaƴan wance ne, ni kan ƴaƴana duk sun shiri, ƴaƴan wance duk sun lalace. Har da ke za a tambaya saboda ƴaƴan mijinki ne, ba saboda su ƴaƴan kishiyarki za a tambaye ki ba, a'a, saboda su ƴaƴan mijinki ne. In dai a gidanki suka taso, kuma akwai abin da za ki iya yi wajen ki sa, ko za ki iya yi wajen ki hana, ko za ki ba da shawara akan a yi, sai baki bayar ba, ke dai kawai sai dai ki koma kina dariya, ƴaƴan wance suna lalacewa, naki kuma sun yi na kirki. To Allah sai ya tambaye ki. Shine ma'anar wa waladihi, da ƴaƴan mijinta. Kuna fahimtar wannan da kyau? To wannan duka abin da na yi matashiya ne, yanzu ne zan fara lecture. Yaya ake yi ki kula da mas'uliyar da Allah ya ɗora miki na tarbiyyar 'ya'yanki da 'ya'yan da ba naki ba da suke ƙarƙashinki a gidanki, waɗanda suke 'ya'yan mijinki? Domin saboda idan Allah ya tambaye ki a ranar kiyama, ki ba da amsar da zaki ci jarabawa. Abin da za ku yi da ke da mijinki shine ku yi wa yara tarbiyya ta musulunci. Duk wadda bata yi wa 'ya'yanta tarbiyya ta musulunci ba, kuma 'ya'yan suka lalace, to kar ta yi tsammani yawan sallolinta raka'a huɗu huɗu sau uku, raka'a biyu ɗaya, raka'a uku ɗaya, idan ta haɗa su su kaɗai za su iya kai ta aljanna. Wallahi ba za su kai ta ba.
Sai kin ci jarrabawar 'ya'yanki a gida kafin ki samu aljanna, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mas'ulatun an ra'iyatiha, Allah zai tambaye ta. Bayan ya gama tambayar sallah, ba za a ce ki wuce ba, a'a, da sallah za a fara. Idan aka gama sai a ce kaza, sai a ce kaza. Daga cikin abin da za a ce sai a kawo 'ya'yanki, sai a bincika a ga wace irin tarbiyya kika ba su. Don haka kar ku ɗauka aure daɗi, ‘ya'ya daɗi shikenan. A'a, ku rinka tuna da aure wahala saboda fi baiti zaujiha, ku rinka tuna da ‘ya'ya wahala a wajen wa waladihi. Duk wanda ta tuna da wajen ɓangaren wahalar da take cikin gidan miji gaba ɗayansa, duk abin da kika sa a firij ya lalace, wallahi sai Allah ya tambaye ki. Duk abin da kika dafa ya ƙone, wallahi sai Allah ya tambaye ki. Ko da kuskure ne fa kika yi, sai Allah ya tambaye ki, sai ki yi depending cewa kuskure ne kafin ki wuce. Tambayar kaɗai ai bata miki lokaci ne. Duk lokacin da kika ga wata waya tana spark ko wata waya za ta iya sa gobara, sai baki yi magana ba, sai cikin dare ko ba nan wani yaro ya zo ya taba ta jashi, ko wani yaro ya zo yi wani abin da ya sa gobara ta tashi, aka ɗora wa NEPA. To in aka kira NEPA, su kuma ki za su kira a ranar kiyama, saboda fi baiti zaujiha, a gidanki ya faru. Duk wanda take cikin gidanta sai ya zama ta kwanta ta yi bacci, ta bar ƙofa ba ta rufe ba, sai barayi suka shiga suka yi barna a gidan, ko waɗansu 'yan ta'adda suka shigo suka yi wani fasadi a gidan, sai Allah ya tambaye ta. Idan ma kuskure ne sai ta yi bayani, to ballantana wanda ta yi da gangan. Wannan duka ban zo kan wanda ita da kanta ce za ta ɓata abin saboda tana so ta wahal da mijin, sai ta bar abincin a lalace ya ɓaci. Da kuma wadda saboda ba 'ya'yanta ba ne sai ta ɗauki mummunan abinci ko wanda ya lalace ta ba su su ci, su yi zawo ko su yi kwalara su mutu ko su kamu da ciwo, ko kuma ta ɗauki wani abin da ta sa wani abu na guba ta ba wa kishiya ko 'ya'yansu, ko kuma ta ba wa wani a cikin gidan ya ci ya mutu. Wannan ba duk ban zo kansu ba. Ballantana wanda za ta tashi ta je wajen boka, ta je ta samo magani da ta zo ta sa a gidan saboda mijin ko kishiyar ko 'ya'yan wani abu ya same su. Wannan fa idan ta yi daidai ma sai Allah ya tambaye ta akan gidan, balle wanda ta yi wancan. Ita tun tana kan hanya tana isa gidan tana zama a gabansa, to ta kafirta daga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, in ji manzon Allah. Sannan ta karɓo kafircin ta zo ta sa a gidan. To wannan in an zo tambayar ta ita kuma ya za ta yi? Ballantana wadda saboda an ce za a yi mata kishiya sai ta ɗauki wuta ta ƙona mijin, ko ta ƙona mijin da matar suna ɗakin. An yi haka ko ba haka ba a ƙasar nan? Ko da za ta ɗauki wuƙa da kanta ta caka wa mijin saboda ya ce zai yi aure, ko saboda ya yi auren ita kuma ta yi wani abun da zai sa don tsananin kishi ta ƙona ko ta yanka ko ta sara ko duk abin da za ta yi na illa. Waɗannan ban zo kansu ba, wadda ta yi daidai ma sai Allah ya tambaye ta. Don haka ku sani cewa ba kawai marmarin ku yi aure ba. Kamar yadda mutum yana iya cewa ya Allah kar ka ban kuɗi, duk da duk duniya kowa yana son kuɗi, don fitinar da take cikin kuɗi ni ba zan iya ɗauka ba. Kamar yadda mutum zai iya ce ya Allah kar ka ban mulki don ni ba zan iya ɗaukar nauyinsa ba. Ya kamata wata rana ta yi tunani ta ce ni ya Allah gara ma in zauna ban yi aure ba akan in yi aure kuma na san ba zan iya ɗaukan wannan nauyin ba. Kuna tuna wannan wahalar ko kawai daɗin auren kuke tunawa? Kowace wadda bata yi aure ba kawai tana so ta ga ran da za a buga ta a kati. Kawai a buga ta a kati, wane wait wance. Tana so ta ga ran da za a ce ranar kamun amarya an mata lalle. Ta sha yin ƙunshi amma ba a taɓa yin mata ƙunshi na shigan amarya ba. Kowa tana ta wannan marmarin, amma kina tunanin wahalar da take ciki?
Sannan kuna ɗaukan izina akan da yawa daga cikin mata da suke cikin gidajen mijinsu, wanda a ganin ki kin tabbatar wance ta faɗi a jarabawarta, kuma in ta je gaban Allah a haka wannan wuta za ta je. Dukkan ku kuna ganin irin waɗannan, amma kuna tuna daɗin biki ne kaɗai da daɗin gidan miji, ba kwa tuna wannan wahalar. Wallahi tallahi kowa sai Allah ya tambaye ta akan gidan mijinta me ya faru, ko ta yi daidai sai an tambaye ta, balle wanda bata yi daidai ba. To sannan sai a zo kuma magana akan ‘ya'yanta, yaya za ta yi musu tarbiya da ita da mijin. Ana haɗuwa ne a yi wa yara tarbiya ta fuska guda huɗu, bari ku ji su. Wannan lecture ba za ta iya wadatarwa in yi muku bayani cikakke ba, amma in kuka ɗauki alƙaluman kuna iya sanin ta ina za ku ɗora. Abin da zai sa ki sha a wurin Allah shine ku haɗu da ke da mijin, ku yi wa ‘ya'yanku a tarbiyyatun ruhaniyya, a tarbiyyatun ruhaniyya ko a tarbiyyatun ruhiyya, ita ce tarbiyya ta ruhi. Kowa a cikin ku wallahi sai Allah ya tambaye ta akan tarbiyyar ruhin ɗanta da tarbiyyar ruhin ‘yarta. Tarbiyya ta biyu wadda Allah zai tambaye ki dangane da wa waladihi ‘ya'yanta shine at-tarbiyatu at-ta'limiyya. At-tarbiyatu at-ta'limiyya, tarbiyya ta karantarwa, tarbiyya ta ilimantarwa, tarbiyya ta koyarwa. Sannan tarbiyya ta uku ita ce at-tarbiyatul fikriya. At-tarbiyatu al-fikriya, tarbiyya ta setin ƙwaƙwalwa, tarbiyya ta tunani, tarbiyya ta wayewa. Sannan sai ta ƙarshe ita ce at-tarbiyatu al-badaniyya, tarbiyya ta gangan jiki. Wannan ita ce ta ƙarshe kuma ita fi sauƙi ma akan sauran. Waɗannan tarbiyya guda huɗu, duk wadda ta san da cewa akwai inda ta gaza, to ta yi ƙoƙari ta ji sai ta gyara wurin, saboda idan aka je lahira za a yi miki tambayoyin nan a duka ɓangarorin nan guda huɗu dangane da 'ya'yanki kuma 'ya'yan mijinki. Tarbiyya ta farko ita ce tarbiyyar ruhi. Me ake nufi da ruhi? Shine duk abin da yake alaƙa da ɗan adam, abin da yake da alaƙa da ɗan adam da lahirarsa, abin da yake da alaƙa da ɗan adam da gyaran lahirarsa, abin da yake alaƙa kai tsaye da Ubangiji kenan, shine ruhi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya waɗanda suka yi imani ku tsare kanku da iyalanku daga wuta. Ta wace hanya ake tsare iyalai daga shiga wuta? Shine saboda in ka ga wuta ka ɗebi iyalanka da matarka da 'ya'yanka ku ɗiba a guje, kar wuta ta kama ku. Idan Allah ya ce mu tsare kanmu daga wuta ta lahira, ta ya za mu gina katon gida ne kar wuta ta shigo gidanmu? Za mu kawo fire extinguisher ne mu sa ta yadda in wuta ta zo za mu kashe? Ta ya za mu tserar da kanmu da iyalanmu daga shiga wuta? Shine mu yi tarbiyya ta ruhi ba ta gangan jiki ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana naɗa shi annabi ya fara wannan. Ya zo ya tara iyalansa, da Allah ya ce mishi wa anzir ashiratakal aqrabin, kai fara yin wa'azi wa iyalanka na gida na kusa kusa. Ya fara tara su, ke wance ki ji tsoron Allah, ke wance ki bauta wa Allah, ke wance ki yi abu kaza na addini. Har annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa har da ‘yarsa Fatima, lokacin Fatima ta girma, ya ce ya Fatimatu binta Muhammad, ya ke Fatimatu ‘yar Muhammadu, Yace an qidhi nafsaki minan nar, ki tsere da kanki daga wuta, fa inni la ughni anki minallahi shay'a. Ni ɗin nan karki ɗauka duk da matsayina zan iya yi miki komi a gaban Allah. A'a, Allah ya wuce haka. Karki tsammani tunda ni ce yar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, ke ce, amma ba ta haka ake ci ba. Ina miki tarbiya ta ruhi, ki yi da kanki, ba zan iya sama miki komi ban an je gaban Allah sai abin da ke kika yi. Ka kimsa yaro, ka tanadar wa yaro yanda zai ji tsoron Allah ya nemi aljanna da kansa. Wannan shine tarbiya ta ruhi, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi tun kafin ya koyar da yan waje. Duk abin da kaji Annabi ya koya mana sai da ya koya wa yan gidansa. Duk abin da kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin tsoro wa ƴaƴan mu kar su fada, sai da ya fara yi wa ƴaƴansa. Wannan ita ce tarbiya da Allah Maɗaukakin sarki zai mana tambaya a kai, da mu maza da ku mata, dangane da tarbiya ruhaniya ta 'ya'yanmu. Wannan kuma shine tarbiya ta farko da ake farawa. Ana farawa tun daga miƙa yaron wa Allah. Tun lokacin da Nana Hamna ta haifi Maryam, ta ce ya Ubangiji, tun kafin ta haife ta, inni nazartu laka ma fi batni, na yi bakancen wannan na ciki nan na baka, ya Allah kai zaka juya. Akwai wanda tun kafin ta haifi ɗanta ta riga ta gama shirya, ita fa Allah ba zai sa mata baki ba. Ba za ta haifi ɗanta in aka zo ranar da za ta masa birthday kuma ta ce wai a kawo mata hadisi ba, ba hadisi a irin wannan ranar. Ba za ta haifi ɗanta irin suturar da yarinyar ta za ta rinka shiga in za a je kasuwa ko za a je biki a riƙa ce mata wai ta sa abu kaza ba, ba ruwan addini a nan. To tun daga nan kika faɗi a jarabawa, baki yi tarbiyyar ruhaniya ba wa yarki. Duk abin da ya faru kika je wuta, da yawan sallaki da azuminki, karki zargi kowa, ki zargi kanki. Idan yarinya ta tashi a gida sai tana jin kyamar hijabi, don Allah akwai tasirin uwarta ko babu? Akwai tasirin ubanta ko babu? Yanzu idan ka kama ta laifi ita kaɗanta sai ka ce ba kya sa hijabi, ka kai ta wuta, iyayen kuma ka kai su aljanna, ita ka mata adalci? A'a, sai dai ka kai su duka tare. Kuna fahimta da kyau? Idan yaro ya tashi sai ya fara shaye-shaye, wanda tun lokacin da yake ƙaramin da za a tankwara shi ya gane idan an ce Allah zai rinka nutsuwa, idan an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai rinka nuna girmamawa, ba a taba masa haka ba sai dai kai shekara 18 20, kuma sai aka zo a kira shi ana ce masa kai ka ji tsoron Allah, kuma shi bai san waye Allah ba da. Kuna fahimta da kyau? Yanzu wannan shaye-shayen nasa za a tambaye shi shi kadai a bar iyayen? Wannan shine a tarbiyatul ruhaniya. Ku cusa wa ƴaƴanku sanin Allah da son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun suna ƙanana, ta yadda in aka ce Allah to za su rinka idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Wannan na Fatima, Allah ya ƙara yarda a gare ta, saboda tarbiyyar da ta samu a wurin babanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta gada, sai ya ci gaba. Ta haifi yaranta Hassan da Hussein, suna 'yan yara ƙanana. Wata rana Alhassan yana gabanta, yana ɗan shekara 6, tana girki an hura wuta, shi kuma yana zaune a gefe, sai ta gan shi yana kuka. Me yasa kake kuka? Idan yaron ki ɗan shekara 6 yana kuka, me yasa yake kuka? Baki saya masa chocolate ba, ko kuma yana jin yunwa ki sauri ki gama girkin, ko kuma yana jin bacci, ko kuma an buge shi, ko yana so su fita wasa kin riƙe shi kin hana shi tafiya. Shi yake sa ƴaƴanku suke kuka ko? Ita Alhassan yana kuka sai ta ce ma yubki ka ya bunai, me yasa kake kuka? Sai ce na ga kina kona itacen nan ne, sai na ga kina sa ƴan kirare kirare ƙanana ƙanana a ƙasa kafin ki sa manya a sama. Ta ce ina yin haka ne saboda waɗannan sun fi saurin kamawa, in wutansu ya tashi sai ya sa manyan su kama. Sai ce mata to ai ni ba nan nake dubawa ba, karfan an je ranar kiyama mu ƴan ƙanana ne za a fara sawa a wuta kafin a kawo manya a ɗora. Dan shekara nawa ya samu a tarbiyatu ar-ruhiyya. To shin ƴaƴanki haka suke? Yanzu wannan a wurin waye ya samu? A wurinta ko a wurin baban? A wurinta. Dama ya gane alamar tsoron Allah tuntuni, tana yawan magana akan wuta da aljanna, ya saba. Shi yasa Allah ya ce za a tambaye ki. Yanzu irin waɗannan ƙananan ƙananan abubuwan, don Allah ya uba yana samun dama ya zauna da yaro da har yaro zai gane kamar yadda uwa take samu? Shi yasa Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ke za a tambaya irin wannan.
Amma idan yaro ya yi wani abu babba na sangarcewa, wannan dole a kama uba. Idan yaro kika ce ya je makaranta, sai uban ya ki biyan kuɗin makarantar, uba za a kama. Idan yaro ya je makaranta sai ya ki zama a makarantar, aka zo nemowa, uba ya kamata a nemo, ba ke ba. Amma kar ki ɗauka abubuwan da suke cikin gida kuma da zai sa yaron ya je yana son makaranta ko baya so, nan kuma ba za a tambaye ki ba. Wannan ita ce a tarbiyatul ruhaniya. Yaron ki yana son zuwa sallah ko baya son zuwa, ke za a tambaya. Duk lokacin da aka kira sallah, yaro yana cikin gida, kina cewa yaro je yi sallah? Yarki kina ce mata ta yi sallah? Waɗannan su ne tarbiyya ta ruhi. Kar ku bari a bar ku a baya a nan ɓangaren. Ke kina yin sallah, baki sa 'ya'yanki su yi sallah ba. Yanzu da aka ce a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mace tana jan mata sallah, ha to ke yanzu 'yan mata da suke gidanki kattin nan kuma sai kika yi alwala kika je kika yi sallah, su kuma suna kicin, an jima kun yi sallah kuwa, ku yi sallah, kuma ba ku son sallah yaran nan, kuma kin ci gaba da aikin ki. Yanzu ke wancan yaran zuba rakin la, wancan yaran zuba ta yi sallah ba. Ina tarbiyyar ruhaniyan? Ku zo mu yi sallah, ku yi alwala. Yaranki guda huɗu mata, akwai karama, akwai matsakaiciya, akwai babba, sai ki jera, sai ki shiga tsakiya, nan shine zaki dana limanci ke ma. Guda biyu a nan, guda biyu a nan. Kun ga haka ake yin sallah, haka sunna Annabi sallallahu alaihi ta nuna. Don haka a waje ana jam'i, mu ma a nan mu yi jam'i. Don haka tana jin marmarin sallar ita yar karamar yarinya. Ana zuwa duk lokacin da aka zo maganar sallah, mama lokacin sallah yayi, tana so a ɗana irin wannan. Ita ma in ta tashi ta je gidanta, haka za ta yi wa 'ya'yanta. Amma galibin ku ba kwa yin abin da zai sa ƴaƴanku su ji suna son Allah, suna son bautawa Allah. Sai ya zama in an ce ta yi sallah kamar punishment ne, tashi ki yi sallah, sai ya zama tana dan tsoro tsoron sallah. Ashe sallah sai in ranta ya ɓaci ne za ta ce kina zauna to tashi ma ki yi sallah, sai ta ɗauka sallah wani abu ne na punishment, ba tarbiyya ruhaniya. Kuna fahimtar wannan da kyau? Sannan abu na biyu shine tarbiyya ta koyarwa. Wannan uba yana da nasa, uwa tana da nata. Tarbiyya ta ilimantarwa. Na labarin tambaye ku dukkan kunnan, a wurin wa kuka fara koyon mama, baba? A ina kuka fara koya? A wurin wa kuka koya? A wurin babanku ko a wurin mamanku? A wurin wa kuka koyi ruwa, abinci, alewa? Duk a wurin mama? To ku ji tsoron Allah, a ina kuka koyi la ilaha illallah? Ku ji tsoron Allah, a wurin maman kuka koya? Ai na ce ku faɗa tsakaninku da Allah ne. Za ki tuna lokacin da kika ji mamanki tana koya miki kalmar shahada? Yanzu ke da kike da 'ya'ya, don Allah za ki iya tuna mun ranar da kika zaunar da 'yarki kina ce mata ta fara koyon magana, sai kina so daidai lokacin da take koyon mama da baba, kuma kina so ta iya Allah, Muhammad, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Tana koyon sunanki da sunan babanta da sunan kannenta da yayyanta, kuma tana so ta koyi kuma sunayen Allah. Don Allah, a wurin ku suke koyon wannan? Wannan shine a tarbiyatul ta'limiyya. To kafin yarinya ta fara zuwa makaranta sai ta kai shekara nawa? Mafi karanci shekara 3. Sai sun gwada ta sun ga ta iya magana kafin su mata rajista. Haka ne? Yanzu don Allah, a cikin maganan da ta iya akwai kalmar shahada? Akwai asma'ullahi husna? Akwai suratul fatiha? Galibin ku wallahi fatihar da kuka iya ba a wurin iyayenku mata kuka koya ba, kamar yadda ni ma maza ba haka ba ne. Wannan gazawar mace ne ko kuma cika ne? Gazawa ce, gazawa ce. Wani malamin mu wanda ya koyar da ni aqida, Sheikh Salih Hassindi, ya ce wallahi shi a wurin uwarsa ya haddace Alqur'ani, kuma a wurin uwarsa ya haddace hadisai. Yace yana ji cewa ya haddace hadisi sama da 1000 a wurin mahaifiyarsa, saboda ya fi komi sauƙi, yana wasa ne yake ya fi zama sama da abin da za a zo. Don malami yana buɗe ido yana waye, kana yi kana tsoro, amma na wurin uwa cikin wasa, duk abin da ka koya a wurin uwarka ba za ka taɓa mantawa ba. Shi yasa ba za ka taɓa manta sunanka ba har abada, don a wurin mamanka ka san sunanka. To me yasa ba za mu san Allah a wurin uwarmu ba? Kun gane cewa har yanzu ba mu gama cika wannan hadisin ba?
In dai da gaske Allah zai yi keke da keke wa waladihi, Allah zai tambaye ki akan ƴaƴanki. Yanzu wannan wurin sai aka ce sai kin ci kafin ki je aljanna. Mu nawa ne za mu je aljanna? Haka wallahi ku tuna cewa akwai aiki sosai akan ku dangane da ƴaƴanku. Ya kamata alal akal ya zama a wurinki ne yaro ya iya Fatiha, a wurinki ne yaro ya iya sallah da sujada da sauransu, ko da namiji ne, saboda ba koyaushe ne uban zai iya ɗaukansa su je sallah azahar ba. Kuma lokacin da uban ya dawo da yamma ba sallah a lokacin, kuma in zai sallah shi an ce je a waje ne. Kwarai in zai nafila yana iya kiran yaron, amma duk sallolin kike a gida kike, kuma yaron yana nan, shi ba za ki koya masa sallah ba. Za ga yaro gododo, wallahi uwarsa tana zuwa islamiya, ta iya sallah, ta iya azumi, ta iya komi, amma wallahi in yaron ta yana sallah sai ka sha mamaki, kuma wai a hannun ta ya girma yaron. To ya zaki ce ba laifinki a cikin wannan? To wannan shine ma'anar at-tarbiyatu ta'limiyya. Sannan uba shi kuma nasa, in aka kai yaro makaranta aka kori yaro a makaranta bai biya kuɗi ba, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Idan aka kai yaro, yaro ya tashi a jahili ba a sa shi a islamiya ba, sai Allah ya tambaye shi. Saboda haka mu kula da wannan, kowa ya riƙe nasa. Sai abu na uku na kusa da ƙarshe shine at-tarbiyatu al-fikriya. Tarbiyatu al-fikriya wannan shi yana da faɗi ƙwarai da gaske, shine tarbiya ta wayewa da tarbiya ta tunani da tarbiya ta setin ƙwaƙwalwa. Wannan ya bambanta da ilimi fa. Ilimi daban, setin ƙwaƙwalwa daban. Ta yaya ake samun setin ƙwaƙwalwa? Shine ka ribaci zuciyar yaro ta yadda yaro yana ƙaunar ki, yana ƙaunar ubansa, ba kawai yana son ki ko yana son ubansa ba. Akwai wanci tsakanin ƙauna da so. Sannan kuma wato yana ƙaunar ki ƙauna irin wadda ta haɗu da wato girmamawa, ba ƙaunar da ta haɗu da tsoro ba. Wannan shine setin fikira. Wannan ina so in gaya muku ne akan idan yaro ya yi laifi ta yaya ake gyara masa. Galibin ku idan yaron ku ya yi laifi, hanyar da kuke gyara wa yaro shine tsawa, sai gane ya yi laifi. Haka ne? Da buɗe ido in namiji ne sai gane ya yi laifi. Sai kuma su duka, sai su azabtarwa ta hanya a ce ba za ka ci abinci ba ko ba zan je da ke unguwa ba. Yawanci da haka ne muke wa yara. Wa'annan dukan suna cikin nau'uka na tarbiyya, amma ba su ba ne kadai, kuma ba su suka fi tasiri ba. Sai a tarbiyyatu fikriya ta gaza kafin ake amfani da wancan. Wannan yana daga cikin abin da nake so in buɗe shi sosai gobe in Allah ya so ya da a darasin da za mu yi, tun da shi ma na mata ne. Zan yi magana ne akan yadda ake tarbiyyar fikira, musamman kuma na tarbiyyar 'ya'ya mata. Idan 'yarki mace ce, tarbiyyar ta tafi wahala sama da tarbiyyar ɗa namiji, da kuma kurakuran da da yawa daga cikin kuke yi a cikin tarbiyyar 'ya'ya, wanda yake sa kin fara kina iya ƙoƙarin ki, to ni me ban yi ba ne ma ni yarinyar nan dai wallahi da na ɗauki ciki ma da na yi ta azumi, duk da an ce a ɗauke saboda ina addu'a, da na zo nan da zan haifi yarinya ne da na karanta izu 5, da na zo an yi taro, an yi komi na sunna, an yi walima, duk irin waɗannan abubuwa kina gani kin yi, ai ya kamata a ce an gama. A'a, akwai wani abu da kika bari na tarbiyya fikiriya, shine baki yi wa yarinyar ba, shine baki yi wa yaron ba. Wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, yana zaune ne sai Alhassan sai ya shigo, yana zuwa sai ya tsalle ya hau kan annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da Husaini, sai rirrike su, sai sumbace su a goshi. Sai ga mutum ya dan murtuke fuska haka, kamar annabi da girman sai zai yana ya kuma haka kana wani kiss ma yaro a goshi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama, sai wannan mutum sai ya ce masa, tuqabbiluna sibyanakum, yanzu kuna har kana kiss ma yaro, yaro ai zai rena kan kana haka. Sai manzon Allah ya ce masa, ƙwarai muna haka. Sai mutum ya ce, lakin na la nuqabbilu sibyanana, amma mu ba ma kiss ma yara. Kai haba, wannan babba da ni da gemu na da waye kuma zo ina wani wasa, yaro ya zo kusa da ni har ma wani in ja shi har ya tsammani zan masa kiss, kai.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, awa amliku laka in kana Allahu qad naza'a min qulubikum rahma? Yace ya zan yi da kai idan Allah ya cire tausayi a zuciyarka? Ya na iya da kai? Ai ba wani bayanin da zan maka, baka da tausayi ne shi yasa. Duk mutumin da yake da tausayi, wa ya kamata ya fi jin tausayi a duniya? Ɗansa da ya haifa. To yana ɗaya daga cikin inda muka gaza wajen tarbiyya fikiriya, shine ka sa wa yaro ya zama fikirarsa ita ce tashi, yana ƙaunar ka, yana son ka, kuma yana girmama ka, ba yana tsoron ka, kuna fahimta, kuma yana son ka ba. Yana son ka saboda ba so ka mutu, don kai kake saya masa riga, kai kake masa kaza, don in ka mutu ya shiga uku, shi yasa yake son ka, amma ba ƙaunar ka yake yi ba. Sannan yana tsoron ka saboda in yana kusa da kai yana dan kullum yana taka tsantsan, ba wasa, ba dariya, ba raha. A'a, to irin wannan wallahi baka ci ba, baka yi wa yaro tarbiya fikiriya ba. To tun yaro yana ƙarami in ya tashi ya san da cewa kana yawan ɗaukansa, kana yawan son ka masa kaza, har ma ka yi masa irin ka goye shi, namiji fa kenan a cikin gida yayi wa yaro, to yaron zai sake da shi ta yadda in yana da damuwa kafin ya gaya wa kowa babansa ne zai ji. Amma yanzu bari in tambaye ku ƴan mata, ai akwai ƴan mata a nan ko? Ku gaya mun tsakaninku da Allah, idan damuwa ta dame ki ko ranki ya ɓaci, kun san wata ta ga idan damuwa ta dame ta sai ta kulle ɗaki ta yi kuka, ta zubar da hawaye kafin ta huce. Kuna haka ko ba ku haka? To wallahi gazawar iyaye ne wajen tarbiyya ta fikira. Duk wanda kika ga in damuwa ta dame ta sai ta kulle ƙofa ta yi kuka kafin ta huce, ta rasa inda za ta samu hucewa ne sai ta yi kuka, shi yasa ta yi kuka. Amma inda a ce babanta ya ba ta dama irin damar da shari'a take so a bawa yaro, to tana jin wannan damuwar za ta zo ta gaya wa babanta ne. Babanta kuma a matsayinsa na mai hankali da wayo da ya goge da duniya, yanzu shekarunta 20, 22, damuwa ta dame ta, shi kuma shekarunsa ya ninka hakan. In ya zo da ita ya san kalmomin da zai gaya mata, yanzu sai ta ji ta huce, sai zama ba sai ta yi asara hawaye kafin ta huce ba. Duk wanda sai da ta yi kuka kafin ta huce, damuwar ta tafi? Ba ta ba, gobe ma za ta sake wani kukan. Kuma idan ta tuna sai da ta yi kuka kafin ta huce jiya, sai sa sai ta sake wani kukan akan kukan jiya kafin ta yi kuka akan ta huce na yau. Wannan wata irin matsala ce. Wannan shi ya jawo da yawa daga cikin yara 'yan mata suke koyon shaye-shaye, shi ke sa 'yan mata suke kamuwa da ciwo na ƙwaƙwalwa da zai sa yarinya ta kwanta ta kasa bacci tana ta juye-juye. Shi ke sa yarinya ta samu sauƙin da jinnu za su iya kama ta, saboda duk wanda yake da damuwa da baƙin ciki da kuma wanda ya ji tsoro, to shine jinnu ya fi saurin kama shi. Saboda lokaci ɗaya idan mutum yana cikin tsoro da fargaba, ramukan gashin jikinsa za su buɗe. Shi kuma aljani in yana yawo abin da yake so kenan, yana ganin wani jikin mutum a buɗe ƙofa, kowa a cikin mun nan Allah ya sa masa security a jikinsa, aljani ba zai iya shiga ta cikin ka ya ratsa ba. In ya zo sai dai ya kauce, duk da cewa shi iska ne. Amma inda yanzu zaka zo wani ya razane ka haka, sai ka razana, irin abin da ake ce tsikar jikinsa ya tashi. Kuna jin irin wannan wani lokaci ko? To duk kofofin jikinka na sirrin sun buɗe, to aljani yana zuwa zai samu sai ya iya shiga jikinka. Da haka ne ake shiga jikin mata da yawa. Kuma saboda mata sun fi kowa razana, mata sun fi kowa tsoro, mata sun fi kowa saurin tashin hankali da damuwa, shi yasa suka fi yawan samun cutan aljanu. Kuna fahimtar wannan? To idan yarinya ta riga ta kamu da wannan, to an samu tun daga sakacin babanta da mamanta ne wajen damuwa da tsoro da fargabanta, su ba su warware mata ba. Wannan shine tarbiya fikiriya. Wannan shine tarbiya fikiriya. Shi yake sa kuma idan ka zo kana so ka aurar da yarka, wallahi baka isa ka zaɓi miji ba, saboda baka bata tarbiya fikiriya ba, saboda tunaninku ba iri ɗaya ba ne. Ita ta san kai ba abokin hiranta ba ne, don haka in ta tashi maganar saurayinta ba da kai za ta yi ba, ta riga ta gama zaɓen saurayi, kai kuma ka zo ka ce wani za ku aura, za ku shirya. Amma tun tana yarinya da ita kuke shawarar komi, tun bata san waye saurayi ba, sai zama yanzu ta tashi ta gane babanta yana hira da ita akan wa take so, waye saurayinta. Duk wanda ya zo ya ce mata yana son ta, wa za ta fara gayawa? Sai ya ce mata a'a wane kaza kaza, za ta yadda ko ba za ta yadda ba? Sannan ran da shi da kansa ya zo ya ce cap, wance ai na sama miki wani saurayi, In kika gan shi shikenan, kamar yadda kawarta za ta iya cusa mata son wani ko da ba ta so, ai ya haɗu kaza kaza, sai ta yarda ko da bai haɗu ba. Idan babanta ya zo ya ce mata, "Can kin gan shi kuwa?" To ko ya zo bai kai hakan ba, za ta tuna yadda babanta ya zuga shi, sai ta so shi, saboda baban ya sace kwakwalwar. Yanzu muna sace kwakwalen 'ya'yanmu. Wannan shine tarbiyya fikiriya. Shi yasa manzon Allah bai taɓa samun matsala da 'ya'yansa ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai ba su taɓa samun matsala da 'ya'yansu saboda sun aurar da su ba. Me yasa wasu daga cikin mu suke ta jin mamaki, yaran da babanta ne yake zaba mata miji, yaran da su kaza kaza? Saboda wannan dalilin ne, sun sace zuciyar 'ya'yan ta yadda 'ya'yan suna zuwa za su so abin da suke so. Kuma duk yanda wani ya fito, billahi lazi, ko me yake da shi na zamani da iya magana da iya ƙarya da iya chatting, ba zai sace maka zuciyar 'yarka ba, saboda zuciyar tana hannunka. Kana kasuwa amma 'yarka tana tunaninka, ba za ta yi wani abun kunya ba ta baka kunya saboda ka ba ta dama. Amma ba ma ba wa 'ya'yanmu dama. Don haka wannan tarbiyyar tana da matukar muhimmanci. Shi yasa na ce muku wannan lokaci ba zai isa ba in gama bayani a kanta. Sai abu na ƙarshe shine a tarbiyatul badaniya, tarbiya ta gangan jiki. Wannan yawanci yana kan miji ne, yana kan uba ne. Shi yasa ba zan mai da hankali akai ba, ba aikin ku bane. Samar da abinci, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Samar da tufafi, sama musu gidan da ya dace su zauna, sama musu unguwar da ta dace, saboda kar ya zama a wannan unguwar ba shi ya dace 'ya'yanka su tashi ba. Sa su a makaranta da kuma kula da makarantar, kiwon lafiyansu, idan rauni ya faru ko suna ciwo a kula. Wannan duk tarbiya ce ta gangan jiki, so da a raya gangan jikin. Ba wa yarinya abincin da ya kamata da ita, irin abincin da ya kamata mace shi take ci, saboda in ta tashi kar ta je gidan miji kuma ya zama jikinta irin na maza ne. Ba wa yaro tarbiyyar da ta dace ta cewa in za a yi aikin ƙarfi ka je shi ma ya riƙa tabawa, so da jikinsa ya zama irin na maza, kar ya zama mata maza. Duk irin waɗannan suna daga cikin abin da ake ce a tarbiyatul badaniya. Wannan dukansu sun fi yawa akan haƙƙin maza. Amma waɗannan guda uku da na faɗa, waye nasa kason ya fi yawa a ciki? Shi yasa na gaya muku anan saboda ku mata ne. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.